لما يحين وقت القالب تبعكم، ما عندكم غير تشيلوا تحطوه بقلب الجار وتقدموا.
Hajiya, ina ji ihu, me nake ji haka? Me ya faru?
Aliya ce.
Abin ne?
Abin ne ta ce.
Abin ne ya faru?
Cikin wata 3 ke so biyu kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da ita.
Sake, zan kashe shi.
Hajiya, ki mata a hankali. Za ki ji mata rauni.
Kakkashe shi, ki
Ki mata a hankali. Kar ki ji mata rauni. Ki mata a hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta samu bacci.
Hajiya, abin nan ya fara yawa, ya kamata a nema wa yarinyar nan magani.
Haba mai gida, baka fahimce ni ba ne. Ya za ka ce a je ni yawon neman magani na Aliya? Ai ya zama tonon silili a gare mu.
Me ya wani abin tonon silili? Me ya haɗa harkar mu da tonon silili? In bar 'yata kenan ba ta da lafiya, in sa mata ido?
Baka fahimce ni ba. Zauna in fahimtar da kai. Alhaji, ka duba lamarin yarinyar nan yadda take ciki hauka-hauka. Yanzu kana ganin a fita yawon neman magani zancen nan ya baza gari? Kaga ai an koran mata miji. Yarinyar da a yanzu layi ake mata.
Me zai hana? Yarinya kyakkyawa kamar wannan, waye zai ki aurenta?
Alhaji, kaka yaudar kanka.
To.
Muddin maganan nan ta fita, ba mahalukin da zai auri mai taɓin hankali. Tunda abin nan ba kowane lokaci yake tashi ba, yakan ɗauki tsawon lokaci. Me zai hana a cikin sirri a rinka nema mata magani?
To, Allah ya bata lafiya.
Yauwa Alhaji, ko kai fa. Amma wannan magana ta yarinyar nan ta fito fili, kai da kake neman takarar ciyama, abokanan adawar ka su ji 'yarka tana da taɓin hankali, ya kenan?
Subhanallahi, ai masifa kenan. Ai in suka samu labarin cewa ya tana taɓin hankali, sai su ce ni ma taɓaɓɓe ne, zan zo ne mulkin jama'a.
Gaskiya.
In ta nuna musu hauka.
Gaskiya ne.
Kin ga duk ban hango wannan ba sai yanzu da kika gaya min maganar nan.
Ka gani? Abin da nake nufi kenan, na ce baka fahimce ni ba. Ci amma za su yi gada ta yi a wurinka.
Gaskiya ne.
Kaga shi kenan, yanzu sai mu nema mata magani cikin sirri.
In Allah ya yarda, insha Allah.
Allah ya ba ta lafiya.
Ga ba su nan.
Wallahi yau na ɗan tura su wani aiki ne. Ka san wasu kayan mu sun zo daga airport, so na ɗan tura su je su ɗan yi clearance ɗin shi.
Maganar Aliya.
Kai kenan Suleiman, kullum maganar Aliya, kuma ka ki ɗauka na kai ni gurin.
A su na je mana, ai kai kama da yamma sai mu je.
Ka san yau idan suka dawo wannan kayan zan ɗan shigar da su. Yanzu da yadda za a yi mu bari sai gobe.
Allah, Allah.
Ka biyo min gida, idan muka je muka dawo yanzu zan dawo ofis, amma ina tsoro kan je ma.
Ba shi yasa ba nake tsoron rage gaba daga je ƙwace mata.
A'a, ba kakka damu ba.
To bari mu koma ofis ne.
To, na gode.
Na gode.
Ah,
Suleiman, na wuni. Lafiya. Na gajiya. Na gajiya. Sannu sannu. Aliya tana nan?
Eh.
Ana je ka kira mai ita.
To, bari in je.
Bari in shiga daga ciki. Na? To Allah ya saka ma alheri. Ya gidan dai?
Lafiya To.
To shi kenan. Gaishe mun da Kaji?
Madalla.
Ai wannan yaron ga ma yana da masifa, house boy ɗin su ne. Yana da kirki wallahi. Sunan shi ne kuma yake mun dariya.
Me sunan shi?
Hafizu. Wallahi.
Ina wuni?
Lafiya lau. Wannan shine abokina Abba, wanda tuntun nake ta baki labarin sa nan. Tuntun da ba na baki labarin sa.
Ok, dama shine Abban da kake ban labari.
Tare da ni da shi mai girma tun muna yara, ya zungure ni in zungure shi.
Ai na yi na yi mutumin naki ya kawo ni yaƙi. Ban sani ba ko yana tsoro ko zan ƙwace ki ne.
Wallahi kuwa, a wanda nake tsoro kenan.
A kai kuma a garin nan har za ka bari a ƙwace mu.
Na san shi ne, akwai ƙwace mata.
Ya kamata mu koma.
Eh, wallahi ya kamata mu ƙarasa.
Daga yanzu?
To yanzu ga wani small gift daga wurina.
Hadda wahala, kar fa ka ƙwace min ita fa.
Na, ai Suleiman ba zan taɓa manta irin taimakon da
To, na gode.
To amma ni ma to bari dai zan dawo da dare. Shi sa abokin nan na ya budurwa. Tsoron ki shi sa ta tafi ga tsoron zo bari ta ka bari. Ya na kina mishi wani kallo ne. Kar ki dinga kallon sosai ba.
Abin da ya sa na ce ma ka zo ƙarfe 4 ka samu, akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai.
To.
Ni ina ganin maganar baikon nan taku da Aliya ya kamata a ɗaga.
Ɗaga? What?
Eh to, abin da ya sa na ce a ɗaga, kaga kai ba ƙwaƙƙwarar sana'a ba ce da kai. Maneji kake a ofis ne. Ya kamata ka tsaya ka zama don tukuna. San magana aure ba magana wasa ba.
To amma idan kai tunani ga ka, duk wannan ma kake ofisin naka, ai za ka iya taimaka min, ko 500,000 za ka iya bani. Ga ka da abokanai kala kala, za su iya taimaka min na auren nan ai.
Na san da haka Suleiman, amma ya kamata ka tsaya da kafar ka tukuna.
A gaskiya ni ba zan iya ɗaga ba. Ka san aure nufi ne na Allah. Ko ban da sana'a zan iya nema duk inda zan bi in samu. A kan ofis da nake aiki nake manage, ka san ba zai ishe ni aure ba, amma na san kaka.
Anya. Wallahi da taimakon nan ba zai iya
Hello.
Hello. Abba. Kana lafiya?
Wa ke magana?
Aliya ce. Baka gane ni ba?
Aliya. Amma abin ya ban mamaki. Ya aka yi ka samu wannan number?
To ina tare da Suleiman, ya za ka ce ta ya na samu lambar ka? Shi ya bani mana.
Ok. Lafiya, me ya faru?
Da Allah Abba, gobe zan zo ofis, kana nan?
Lafiya, Aliya?
Ok. Na ɗan shiga da wayannan takardun domin abubuwan da suke
Salamu alaikum.
Na sannan kuma mun je airport mun gama abin da mun waɗannan ayyukan da suka
Salamu alaikum.
Aliya, ke ce a ofisin nan? Me ke so a kawo miki?
Babu.
Ya na ga kin sha kunu ne? Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Na ga takardar da ka bani ran nan.
To ya?
Ce ashe kai ma dama kana so.
Ina son ki.
Ni ma.
Ni ma ina son ki. To amma yanzu ya za a yi da Suleiman kenan?
Da Allah share shi kawai, na san yadda zan.
Ba matsala.
Ba matsala.
Ina jin ki, ki sauri ki faɗa abin da ke damun ki. Saboda ina da taron siyasa. Na kusan makara.
Haka ne. Maganar Aliya ne.
Me ya faru kuma? Ciwon ya sake tashi ne?
Amma maganar tana da ɗan alaƙa da ciwon nata. Wato ban da rashin hankali ne na ɗan yau. Suleiman jiya ya zo gurinta zance da abokinsa Abba. Shi ne ta kawo min hoton Abban ta ce shi take so a ɗaura masa aure.
Abokin Suleiman? Wannan ai zancen banza, zancen wofi ne. Ya yaro iyayensa sun zo mun gama magana har an sa rana za ta ce wani take so. Tana neman ta mai da dattijan biri kenan? Ban san abin da nake ba. Ke kin san halin da nake ciki a garin nan. Na tsaya matsayin takarar ciyama, idan 'yan adawa suka ji halin da nake ciki ba su samu hanyar da za su iya nasara a kaina ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ina Aliya take?
Tana ban ɗaki, kai ƙasa ƙasa.
Aliya! Aliya! Ki je kira min ita. To, kin san abin da ya sa ni kira ki? Na ji sabuwar lalatar da kika fito da ita. To ba za ki mai da ni mutumin banza ba. Ko kina so ko ba kya so, Suleiman za ki aura. Ba wani abu da zan baki. Ehe. Kina ji abin da nake gaya miki? Subhanallah. Subhanallah.
Ali, Aliya, Aliya.
Hajiya, ina ganin maganar auren nan a bar shi kawai. Gwanda mu nema wa yarinyar nan magani.
Gaskiya ni ba zan yadda ba. ‘Yata duk inda ta wuce a rinka mata kallon mahaukaciya, kallon tana da taɓi, gari su san abin da muke ciki.
Gaskiya ni ban amince da haka ba. In za a yi a cikin sirri a yi.
Ciwo da lafiya ba sa ɓoya. Ina ganin a nema mata maganin nan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya.
Ni dai ba yadda zan yi ba, mai gida. Gara ma a lallaɓa Suleiman ɗin a aura masa. Idan ta je gidansa daga baya ya gane me take ciki, ya sako mana ita. Da zama babbar budurwa a gida gara zaman ƙaramar bazawara.
Wannan gida, wannan suna abokin naka ne? Gambo ko? Allah sai. To ruwa mai tira Allah. To, sai ga mutum. Suleiman? Suleiman? Da kai a sunan ka? Sunana Gambo. Gambo, to thank you very much. Na ga wani.
Ali, tashi. Mutumin ne ya zo, Suleiman. Aliya, tashi mana, yana ƙofar gida. Aliya, ki riƙe alƙawarin da kika yi min jiya. Kina sane ko? To ki riƙe alƙawari. Ki kwantar min da hankalina. Tashi. Sa takalman ki ba sa takalman. Bari in gaya wa yaron in ce a ce kina zuwa.
Nake tunani, ya ke tsaya? Wai ya na ga kin shiru ne? Me yake faruwa ne? Look, Aliya, idan na miki laifi ne ki gaya min mana. Aliya, tambaya ki nake, ba ki bani ansa ba? Dan Allah ki gaya min. Kin ɓata rai, kin daure, kin cije fuska, dan smiling ne, you know? Ba mutum ya ta dan saki fuska mana.
Za ka kan ne?
Wallahi ka san me yake faruwa ne? Yarinyar ne gaba ɗaya na rasa gano hankalinta. Ta juya min baya gaba ɗaya, na rasa hankali ya tashi wallahi.
To gashi kuma yanzu wallahi sauri nake, zan je airport. Ka bari kawai mu haɗu a gida sai mu yi magana.
To, ka yi haƙuri. Shikenan.
Aliya. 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 Har yanzu kukan da kike baki daina ba? Kuka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Aliya. Ki yi haƙuri.
Haba mama, dan Allah, sai da na ce ba na son shi, ba na son shi, ba na son shi, aka kama aka min baiko da shi.
Haka ne, ba laifina ba ne, laifin mahaifinki ne.
Kuma ki haƙuri ki so dukkan abin da yake so. Aliya, shine kwanciyar hankali na. Ki haƙura ki karɓi Suleiman ɗin. Wannan yawan kukan naki zai iya sa ni hawan jini. Ki haƙuri, Aliya.
Shikenan, na haƙura mama, zan aure shi.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Aliya, don Allah ki daina zuwa ofis. Kin san mutum yanzu haka ma yana hanya. Bai kamata ki dinga zuwa ba. Don kin ga in ya zo ya ganki a nan zai suspecting akwai wani abu tsakanin ku. Kuma wani abu zai ƙara ɓata min rai ya aka kika bari aka muku baiko da shi.
Na sha gaya ma batun baiko ka daina damuwa da shi. Idan an mana baiko da shi ai ba wani abu ba ne. Ni na san yadda zan yi tafiyar da abin, kar ka damu.
To, yanzu ni dama na so in fita amma na kasa, direba na sai kai ki gidan su Lawal. Amma don Allah ki daina zuwa, don Allah in ya gan mu abin sai ya lalace.
Insha Allah.
Kin san kullum ƙafarsa tana ofis ne. Kin san yadda muke da shi. Don Allah, ranki dai bai ɓaci ba. Na gode. Tashi mu je in haɗa ki da direba sai ya kai ki.
Sulaiman, tun da an maina baiko ko? To, tun ranar da nake so na gaya maka wata magana amma kuma ban samu na gaya maka. Saboda haka yanzu zan gaya maka. Ka san me? So nake mu ɗan je picnic haka bakin ruwa.
Ko? Babu kowa.
Ba matsala?
To, ina za mu je?
Je.
Ko bakin kogi haka babu?
Ashe ka gane.
Eh, na san
bakin ruwa ba haka. To shi sai mu je picnic. Amma sai dai ka san me? Amana ba na so kowa ya sani.
Da ni da ke kawai za mu je?
Daga ni sai kai.
Ai ba komai, za mu je ki damu.
Kar fa kowa.
Allah kar ki damu. Duk mutum zai shiga ki gaya mu.
Shi.
Ba zan gaya ma kowa ba ni.
Ka tabbata?
Ya tabbata. Je na kai.
Suleiman na kai kullum a baka kuɗi a baka.
Wallahi ka san ban da kuɗi shi yasa.
Wai me kake da su?
A'a, kai dai ka bani kawai ma.
To kamar nawa kake?
3,000 ma ya ishe. 3000 ya ishe.
Bari in duba kuɗin aljihuna kusa ko. Kin ga yanzu dai ga sun ma ya isa.
ya san Ya ishe.
Wai me yasa kake ɓoye wai me kake?
Idan na je na dawo dai ka sani kawai, ni yanzu zan fita hutu ne. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Allah, ƙarfe 6 sai ka dawo da
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawa. Amina, ina Aliya?
Lafiya?
Wani malami ne muka samu zai kawo mana magani a cikin sirri. Shi yasa nake so in ganta.
Aliya ai sun daidaita da mutumin tun jiya.
Ya zo gidan nan ne?
Eh, yanzu ma suna tare.
Ke kuma kina tsaye kina shauraron su.
To yanzu da ban saurara ba ka ji?
Haka ne.
Me yake yarinyar nan? Ta shigo ba sallama sai tsaki ta buga mana ta wuce. Wannan ai rashin tarbiyya ne.
Mu fa yarinyar nan mai lalura ce a gurinmu. Ba mu san a halin da ta samu kanta ba. Ko abin ne ya tashi. Kuma yanzu idan ka bi ta ka je ka hauta da faɗa ko wani abu ta kuma faɗuwa. Ka yi haƙuri har ta fito mu ga yadda take.
Amma
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a garin nan mutum ya bata kamar kaza ta bata shikenan.
Ai al'amarin wato sai addu'a. Kuma dan dai Allah ya haka za ta faru ne. Da ina garin nan ai hakan ba za ta faru ba. Duk da dai an san ƙudurar Ubangiji, duk sanda ya ga dama haka yake saukar da ikonsa.
Allah bayyana shi. Allah bayyana shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina wuni baba?
Yaya labari?
Wallahi Alhaji ba labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na je asibiti. Na je gidan rediyo na ba da cikiya. Kai har police station ma na je. Amma wallahi ba labarin shi. Gaba ɗaya na rasa yadda zan yi, ba inda ban shiga ba wallahi Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Allah bayyana shi.
Amin.
To ina ga Alhaji abin da za a yi. Tunda duk wuraren da ya kamata a ce an same shi an je baya nan. Police station, asibiti, gurin 'yan sanda da sauransu dai duk baya gurin. To me zai hana ka sa makusanta Allah na ƙwarai su ci gaba da addu'a akan Allah ya bayyana shi?
Daga lokacin da wannan abin ya faru zuwa yau saukar Ƙur'ani sau biyar aka yi, banda wadda ni na yi. An ka san yadda Allah yake ikonsa, duk inda ya ga dama haka yake saukar da ƙudurarsa.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Allah ba a mai dole.
Gaskiya ne.
Kada hakan ya sa ka ɗan ja baya da addu'ar ka ta yi, tunda ita addu'a ibada ce. Ko da Allah bai karɓa ta wannan ɓangare ba, za ka je ka tarar da ladan addu'a ka ajiye. Ya ci gaba da addu'ar kawai, Allah ya bayyana shi, kuma Allah ya sa duk hannun da yake ya kasance hannu ne na mutanen arziki.
Amin.
Eh, Allah ya bayyana shi.
To ni ina ganin ya kamata in je in samu baban Aliya in masa bayani. Ko da dai sun ji a gidan rediyo ko talabijin.
Ana cigiyar ba?
Eh, to ina ganin ya kamata in je in faɗa musu da kaina. Ba a san ta inda Allah zai bayyana ikonsa.
Insha Allah, ƙwarai da gaske. Ai sai ka hanzarta ka tafi. Sai mu tafi baki ɗaya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amma Malam Sanda, akwai ban mamaki da abin al'ajabi.
Ƙwarai kuwa.
Kai kana ina?
Ina kasuwar ƙauye. Da ina nan ai da tuni kun ji labari.
Abin da aka ta addu'a, Allah zai fito mana da shi in yana raye.
Insha Allah.
Oh, yanzu shi kenan Suleiman ya ɓata?
To ya za a yi?
Ya fito da shi. Allah ya fito da shi.
Mu ta addu'a in Allah ya yarda.
Allah ya fito da shi. Allah ya fito da shi.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na gode ko. Bari in ɗan baka wannan ka ɗan sai wani abu ko. Ba yawa dai, sai a yi.
Na gode.
Yawwa, na gode.
Na gajiya. Ai na ɗauka ba kya nan wallahi, na ga na ɗan daɗe ina ɗan gudu.
A'a, ina nan wallahi.
Wallahi na zo ne mana jaji akan ɓatan da abokina Suleiman ne. Kamar ƙaramin yaro wai ya ɓata.
To in ya ɓata shine me har wani nanatawa kake? Tun da ya ɓata a share mana, mutum ma ya ɓata ba za a bar maganan ba.
Ko dai ba komai, ana nan ana binciken shi, insha Allah za a same shi.
Ba ma wani bincike ne, amma barin binciken ma haka ba bai isa mana, tun da ya ɓata mutum, tun da ya ɓata ai ya ɓata kenan. Haba da Allah, ba ga ka ba mu yi soyayyar mu ba sai mu ci gaba da soyayya ba.
Aha, ai in mun yi haka ba mu kyauta ba gaskiya.
Me wani abun ba a kyauta ba?
Kina ganin mun yi haka mun yi daidai?
Eh.
Allah ko?
Wallahi.
Kawai ayi kawai.
Allah?
Allah, mutuwar wani tashin wani.
Ai shi ne na gani.
Yanzu kin san wani abu ne? Zan tashi koma ofis, za a ko wasu ɗan fayil da zan abin, amma gobe zan Allah ki gaida gida ko?
Kai da Okay.
Sai an jima.
Mai gida, abin da ya sa na zo maka da Aliya. Mun zo maka ne da shawara.
Kamar wace irin shawara?
Tun da Suleiman shiru-shiru har yanzu ba a gan shi ba. Kuma dama ka san akwai soyayyar Aliya da Abba. Ga hidindimu ta yau daban ta gobe daban a cikin gidan nan, me zai hana a haɗa a yi auren da shi?
Kai Amina, na hana ki shiga irin wannan. Duk shaƙon Aliya da Abba ta kai ta Suleiman ne? Yaron nan ya ɓata, ba mu san halin da yake ciki ba. Sai mun tsaya mun ga abin da Allah ya yi. Babu sauyi akan abin da na zartar.
Yau yarinyar nan ko aure gare ta yayi irin wannan tafiyar, ai a je ko ta karɓi gaiba, balantana ba aure suka yi ba.
Sun daidaita da Abba ne?
Sun daidaita.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin. Amin amin. Tashi ki shiga.
Na yi murna wallahi. Ai ba irin wannan ba ma. Ina ganin irin wannan ya kamata mu gina.
Gaskiya. Wannan ba?
Gaskiya na yi murna wallahi. Na yi farin ciki sosai wallahi. Alhamdulillah. Mu je.
Ok sir, ba wani abu. To, Malam Suleiman, yanzu duk kai mana bayanin irin abubuwan da ya faru. Yanzu kana jin za ka iya tracing ɗin gidan inda ita Aliya take?
Yallaɓai, matar zan aura ne. Insha Allah zan iya tracing a cikin ɗakin ta ma.
To ba wani abu. Ina ganin yanzu tun da yamma ta yi, sai ka bari gobe da safe insha Allah sai mu je ka kai mu inda take.
To shi ke.
Ina ganin ba wani abu. Ka iya tafiya da shi.
Wato Aliya, na yi matuƙar farin ciki da iyayenki suka amince da wannan bikin da za a yi.
Allah? Ni wallahi na ma fi ka ma farin ciki.
To yanzu ina kike ganin za mu yi irin su dinner party, irin su picnic da sauransu dai? Kusan ke za ki zaɓi inda za a yi ko?
A wallahi kar ka ji komai, na gama tanadin ma inda za a yi, na gama sassaka inda za a yi, sai lokacin ya
Allah, Allah ya sa a yi a sa'a.
Amin.
Yanzu ko mu tashi mu je gurin inda za a mana zanen invitation card ɗin nan.
Gaskiya. Da ya fi fa ko?
Mu je mu duba, tashi mu je.
Ba ki gane ni ba ne? Ni ne faɗan taxi ɗin nan da na ke ɗaukar ku har na kai ku bakin ruwa, kuka ce min in je in dawo ƙarfe 6. Ki gane ni ba? Na gode. Na gode.
Aliya, kina nan kuwa? Lafiya, ina wuni? Ina gajiya. Sannu ko? Ina wuni? Ina gajiya. Lafiya lau. Aliya, kwana biyu. Wannan shine abban da nake gaya.
Au, Abba kenan? To mu dai muna fatan dai za ka riƙe mana ita amana.
A'a, ai ni na riga na riƙe, sai dai ku gaya mata.
A'a. Ai kai za a faɗawa.
Oh, ya kuma Allah sarki, Allah ya ba da Suleiman za a yi ba.
Eh, Suleiman ba? To shikenan, sai mun haɗu, sai mun ganki. Sai kin zo, ka zo. Shikenan, na gode.
Da ni. Sheko da sauri ki cece ni ceto in kauce duk haɗari.
Ganga ta sogun ka ta ki sanya ta so ka mun agaji. Raina yana zugi yana ta ƙonuwa, muryar ka zan so na ji. Daure ka taso, kar ka sani wayo, rauni cikin zuciya.
Kambu na ƙaunar ki na binciko, fatan ki na yi da ni. Cigo na soya ki ya sani rauni, daure ki mun lamuni. Kogo gida ne mai sani tsoro, daure ki shayar da ni.
In har kana so ka sani hawa, to sai ka mance da ni. Fata kana ji ka daina yin fushi, ƙaunar cikin zamani. So kan basila sai sani wayo, kai ne silar arziki. Ai ai aho, ai ai aho, da ai ai aho, ai ai aho, ai ai aho, so ya wuce nan. Iko jimina so mukaddari ne, dangana da ƙarni, wanga yanayi ne sun yi mamaya cikin duniya.
Jigo jimurɗa so muka jari jangala da ƙarni, wanga yanayi sun yi kewaya cikin duniya.
Ai ai aho, ai ai aho, da ai ai aho, ai ai aho, ai ai aho, so ya wuce nan.
Malam, amin wa alaikum salam. Ba sanda? Lafiya dai? Na ganka da ɗan sanda?
Eh to, lafiyar ce ta kawo haka.
Me ya faru?
Allah bai mishi bayani.
Ok, kai ne baban Aliya ko?
Ni ne mahaifin Aliya.
Shi under arrest. Saboda ta yi ƙoƙarin ta kashe wani saurayinta Suleiman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aliya ƴata?
Ƙwarai kuwa.
Ƴar wajena?
Ƙwarai kuwa.
Kai yaro, ko dai Aliya jikar Deli mai mai, wannan fa Aliya ake kiranta, su biyu ne a unguwan nan.
Aliya dai. Wannan aikinmu ne na police. Muna yin aiki da hankali da tunani. Sergeant.
Sir.
A je a zo mun da Suleiman.
Okay, sir.
Hajiya, dakata, kila ba faɗi ba fa. A'a. Ka sake dai bincike.
Baban shi. Suleiman! La ilaha
Suleiman?
Tashi, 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 tashi tsaye, tashi tsaye.
Suleiman.
Alaihi wasallama. Suleiman.
Suleiman.
Aliya, gashi ban mutu ba kuma na dawo.
Aliya, menene haka? Me ya faru?
Okay, police.
Ina?
Go away, mu je, mu je, mu je. Tafi da ita. Juya da ita nan, mu je.
Jama'a.